Shafi na huɗu. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Mun yi ta kururuwa, mun yi ta kira. Amma a yau maganar da muke faɗi kulliyomin ta fito. Me yasa na ce ta fito? Al'amari tsakaninmu da Najeriya, abin da ba a taɓa yi ba a tarihi tsakanin Nijar da Najeriya. A tarihi ni dai ban taɓa ji ba. Radda aka ce gwamnatin Nijar ta yi kiran jakada ko mataimakin jakadan Najeriya domin ta nuna masa rashin gamsuwa da rashin jin daɗin matsayin Najeriya bisa kan wannan ƙyashi da wannan munakirci da ƙasashen Turai, musamman Faransa, take mana da magoya bayanta. A tarihi ni dai ban taba shi irin wannan ba. Wannan ya afku a shekaran jiya. Ya afku a shekaran jiya. Na yi mamaki. Ministan harkokin waje ya kiri mataimakin jakadan Najeriya, wata mace ce. Ya gaya mata gaskiya. Ya gaya mata gaskiya cewar mu duk da ƙoƙarin da muke nan muna yi bisa abin da aka yi, muna neman mu sake hulɗar mu sosai yadda ya kamata da Najeriya, yadda tarihi ya faɗi, yadda ya kamata mu ci gaba da yadda muka saba a da. Duk abin da ya kamata a yi mun yi, amma yau wayi gari muka gani cewa Najeriya ta yi banza da mu, bata kula ba da kukan da muka kai mata, bata kula ba da abin da muka gaya mata, muka ce mata daga gare ki ake mana banna karewa da karau. Najeriya ta ɗarme ma munafikan Nijar gindi. Munafikan Nijar ayo suna Najeriya, suna cikin air condition, suna cin kayan daɗi. Tinubu ya ba su motoci, ya ba su kuɗi, suna cikin gidaje masu lafiya, an tufa musu asiri. Daga can Najeriya suna halbo mana, suna mana munafuci. Wannan duka ana ji ana gani. 'Yan uwa 'yan Najeriya sun yi shiru. Wannan shirin da aka yi ba laifinku ba ne, mulkinku ne ya yi haka. Mulkin Tinubu ne ya kawo wannan al'amari. Karewa da karo ta ƙasar Najeriya ce aka yi amfani ta can, aka yi amfani, aka zo aka mana hari, aka fashe mana bututu na bakin mai a jihar Dosso, a jihar Dosso, a yankin Junju, gari da ake ce Malido da kuma Karakara. Sun gina babban kamfanyan soji a Jigani da gidan Kata. Duk gwamnatin Nijar na da wannan sirri ga hannunta. Ba jahillai ba ne ke mulkin Nijar. Ba jahillai ba ne ke mulkin Nijar, mutane ne masu ilimi. Muna da ma'aikatar sirri cikakka. Duk abin da ake muna gani. Yanzu kiri-kiri daga Najeriya a zo a mana ɓanna a koma. Alhali mun ja hankalin, mun ja hankalin, ba a gane ba. Minista ya ja hankalin jakadar, ya gaya mata ku sake salo. Da kunya a yau a duniya a ce Najeriya an yi kiran jakadar Najeriya an ja kunnensa. Wannan da kunya jama'a, a ce kuma wa? A ce Nijar. Jama'a, mu lura mu gane. A shekaran jiya can na yi kira na ce ma 'yan Najeriya ku tashi ku yi roƙon Allah. Roƙon Allah shi kaɗai ya iya kawo ƙarshen wannan al'amari. Saboda billahi lazi wannan bawan Allah yana so ya gama mu da uwanmu. Yana so ya gama rayuwarmu ta lalace. Mutum guda haki kai kaɗai. Ana cewa zaɓen demokradiyya. Demokradiya ce take haka, demokradiya ta kawo ka, demokradiya ta ce ka bata ma makwabcinka. Demokradiya ta ce ka tufa ma munafiki asiri, asiri ya je ya kuntata ma makwabcinka. Demokrasiya ba ta ce haka nan ba. Amma idan aka yi magana sai a ce shugaba ne wanda demokrasiya ta zaba. To, Najeriya ba sa da hankali ba ne. Najeriya babbar ƙasa ce, kullum ina faɗi kuma kullum ina faɗi, ba zan gajiya da faɗi ba. Duk abin da ake faɗi a yau bisa gwamnatin Najeriya ne, ba bayin Allah ba ne 'yan Najeriya. Su da kansu 'yan Najeriya a yau gwamnatinsu ya ishe su, ya ishe ransu. Yanda za su yi da shi ne ba su san hanyar da za su bi da shi ba. To, kuna da wakilai, wakilanku suka iya magana. Amma wannan abin da ake ma Nijar, billahi lazi la ilaha illa wa, a tsaida shi. A tsaida shi.
Muna ji muna gani Najeriya na riƙe da munafukai, suna zuwa suna mana banna. Su ma fashe mana bututu. Suna Najeriya an ɗarme musu gindi, an ba su gidaje, an ba su komi da komi. To billahi lazi mutanen nan, gwamnatin Najeriya ki tsai da wannan. A tsai da wannan. Kada a yi tsammani wai shiru shiru ma magana ce. Mun yi shiru har mun gaji. Abin har ya kai inda ya kai a yau. Mun yi kira wai na abin ni kunya ma nake ji. Ina jin kunya ne yau Turawa suna kallo wai Nijar ta kiri jakadan Najeriya ta ja kunnen shi. Abin kunya ne jama'a. Billahi lazi in ku kun san kun ga wani abin mamaki ko kun ga wani abin alheri, ni billahi lazi a gare ni kunya ce. Tunda da duk inda ka tai a duniya ka ce kai dan Nijar, sai a ce Najeriya. An san mu ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Amma yau ku diba inda aka kai mu. Ku diba inda Tinubu ya kai mu jama'a, saboda Allah da Annabi. Ku tashi ku yi nazarin wannan magana da Muhammad Ataka yake yi. Ba ƙaramar magana ba ce. Ni inda wani abu ne wata ƙasa ce can ba Najeriya ba. To an ja kunnanta ita da ta zo jakadiyar mataimakiya ce, ina ji mace ce. An gaya mata. Ta yi ƙoƙari a san abin da aka yi. Ni kuma ban gani ba a yanzu yaushe ne Tinubu zai fito ya ce ya kori tura, ban gani ba. To tunda sun zo sun fara gine-ginen su, an je an ba da kuɗi, har bulaguro ke na tahiya. Ban gani ba yaushe za a ce an yi wannan. Ni yanzu ne wannan al'amari. Mu dogara mu sa shi hannun Allah. Dan dai wannan mutumin billahi lazi ban ga hanyar da zai kawo ƙarshen wannan abun ba. Ban gani ba. Baya da alama. Mutum ne gaya ga kamar shi. Amma na fidda shakka Niger duk wanda ya ce takura mana, na rantsa da Allah zai gani. Billahi lazi la ilaha illa wa zai gani. Idan Allah ya kai mu lahiya banda gobe, ƙungiyoyi masu zaman kansu da yawa da malamai sun yi kira ga dukkan al'umma Niger. Za a yi wani babban taro a filin daga na Eskadiri, inda za a je a yi salloli, a yi roƙon Allah, a yi alkunutu. Wannan kuma na san za a sa irin wannan mutane kamar su Tinubu a ciki. Na fi da shakka za a yi haka. Allah sa kuma a yi haka. Kuna bisa filin mu lura mu gane jama'a.